أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع منه الجميع وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. Shehanai da ainihin malamai da sharifai al'umma Annabi baki ɗaya, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Wayya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan haka ‘yan uwa, yau ga mu ɗauke da wato sirri da ya shafi jalabi na wannan shekara da za mu shiga na 2023, wanda bi'iznillahi ta'ala aka yi wanda aka gudanar da wannan sirri da muka fitar, za a samu wato alkhairi masu tarin yawa, sannan harkoki za su buɗe, duk da daman shekara ne bi'iznillahi ta'ala na jalabil mali da a shiga da yardan Allah ta'ala. To Allah ya ba mu nasara ya kuma wato cika mana muradanmu baki ɗaya bi'iznillahi ta'ala. Sannan ‘yan uwa, ga sirri na farko da muka fitar insha Allahu, za mu fitar da guda uku ne bi'iznillahi ta'ala. Akwai na sunayen Allah da adadinsu ya baya aka haɗa ya ba da waton 2023, shekaran da muke ciki yanzu kenan insha Allahu. Sannan akwai wato wanda ayoyin Ƙur'ani su ma guda biyu insha Allahu da adadinsu ya ba da 2023 bi'iznillahi ta'ala. Shi ma za mu zo da bayanan yadda za a yi aikinsa bi'iznillahi ta'ala. Sai kuma na uku shine wato jalabi da za mu yin dafa'i dai, dafa'i da wannan shekarar duka ta fitar da yardan Allah ta'ala. To a gurguje, kada mu wato tsawaita bayananmu, za mu fara insha Allahu. Yanda sirrin yake, za ka samu allo ka rubuta sunayen Allah nan guda wato tara ɗin nan wanda muka kawo su insha Allahu, kowanne da adadin shi. Shine za ka rubuta ya Jabbaru 206, sannan za ka rubuta ya Jalilu 200, ya Jalilu ƙafa 73, sannan za ka rubuta ya Jami'u ƙafa 114, sannan ka rubuta ya Majidu ƙafa 55, na'am afuwa, ya Majidu, ya Majidu ƙafa 55, sannan ka rubuta ya wato, na'am afuwa, bayan ka rubuta ya Jabbaru, ya Jalilu, ya Jami'u kamar yadda muka faɗa da adadinsu, za ka rubuta wato ya Mujibu, ya Mujibu, ya Mujibu ƙafa 55, sannan ka rubuta ya Majidu shi ma ƙafa 57, sannan ka rubuta ya Wajidu ƙafa 14, sannan ka rubuta ya Razzaƙu ƙafa wato ƙafa 308, sannan ka rubuta ya Majidu, ya Majidu za ka rubuta shi, na'am, ya Majidu za ka rubuta shi ƙafa 100, ƙafa 48, sannan sai kuma ka sake rubuta shi ya Majidun ƙafa 48, kaga sau biyu kenan insha Allahu. Sannan kuma ka rubuta ya Zul Jalali wal Ikram, ya Zul Jalali wal Ikram ƙafa 1000 da wato 100, 1100. To waɗannan sunayen Allah da muka ambata guda tara.
Insha Allahu in ka haɗa adadin su kamar yadda muka faɗan nan zai baka 2023 bi'iznillahi ta'ala, 2023. Amma kar a manta shi fa sunan Allah nan ya Majidun nan za ka rubuta shi ƙafa 48 ɗin sau biyu. Bayan ka rubuta 48 za ka sake rubuta 48. To sai ka haɗa, bayan ka gama rubutu akwai hatimi kuma musallasi, gashi nan za ka rubuta shi a tsakiyar nan za ka rubuta muradaka, gun za ka saka duk wani muradinka bi'iznillahi ta'ala, da duk wani abu da ya shafi na jalabi da kake buƙata na alkhairi ka rubuta shi a ciki, sai ka haɗa ka wanke ka ainihin sha. Idan ka haɗa ka wanke, wato sai ka shanye bi'iznillahi ta'ala. Bayan ka shanye sai kuma ka shiga aiki. Kuma aikin son samu ka yi shi ranan wato Lahadi ko ranan wato Alhamis ko ranan wato Juma'a, insha Allahu ta'ala. To bayan ka shanye rubutun, wannan hatimin ana sake rubuta shi da muradanka a ciki kamar yadda ka rubuta kan allon nan ka wanke ka sha, za ka rubuta shi a farin takarda da muradanka, ka yi laya ka ɗaura kan carbi ɗaya kuma ka rubuta, ka ainihin ɗaura a ƙofan gidanka ko a ƙofan ɗakinka. Sannan ɗaya kuma za ka iya rubuta shi in kana da ƙasa da kake rubuta hatimai a ɗakinka, to kana iya rubuta wannan hatimin a kan ƙasa har ilau da muradanka a ciki, sai ka fara aikin. Kuma aikin ka yi shi tsakiyan dare kamar misali 12n dare, insha Allahu. Ayyukan ba wasu yawa ba ne da su bi'iznillahi ta'ala. Wuridin shine ya Jabbaru, ya Jabbaru za ka yi shi ƙafa 206, sannan kuma sai ka yi wuridin ya Jalilu, za ka yi wuridin ya Jalilu ƙafa 73, sannan ka yi wuridin ya Jami'u, wuridin ya Jami'u ƙafa 114, sannan ka yi wuridin ya Mujibu, ya Mujibu ƙafa 55, sannan ka yi wuridin ya Majidu, ya Majidu, ya Majidu ƙafa 57, sannan ka yi wuridin ya Wajidu, ya Wajidu, ya Wajidu ƙafa 14, sannan ka yi wuridin ya Majidu, ya Majidu ƙafa wato ɗari in ƙafa 48, sannan sai ka yi wuridin ya Razzaƙu, ya Razzaƙu, ya Razzaƙu, sai ka yi shi ƙafa 308, sannan sai ka yi wuridin ya Zul Jalali wal Ikrami, ya Zul Jalali wal Ikrami, ya Zul Jalali wal Ikrami ƙafa 1100 daidai. Sannan kar ka manta, a duk lokacin da ka kammala wuridin sunan Allah na farko kafin ka shiga na biyu, za ka tsaya a wurin ka roƙi buƙatunka, ka yi addu'a, sannan ka ɗauka suna na gaba shi ma ka yi shi kamar yadda muka faɗa, ka roƙi buƙatanka, sannan ka ɗau na gaba ma in ka karanta adadin da muka faɗa, sannan ka roƙi buƙatanka, sannan ka karanta haka na gaba, haka dai har ka kammala. To in ka karanta ya Zul Jalali wal Ikrami shine kusan na ƙarshe ƙafa 1100, ka roƙi buƙatanka. To za ka sake karanta ya Majidu, ya Majidu, ya Majidu ƙafa 48, ka sake roƙon buƙatanka. To wannan aiki aƙalla za ka yi sa na kwanaki, za ka yi shi wato na kwanaki 7, kwana 7, lalle kwana 7 insha Allahu. Domin shi wannan shekara da za mu shiga, idan ka cire sifilin farkon nan a kwanakin a wannan ɗin ne ya fitar da wato shekarun shi ya fitar da adadin kwanakin da za a yi 2023. In ka cire sifilin nan zai baka 20, Zai baka 223. Sannan wannan bibbiyun idan ka haɗa su zai baka huɗu. Sannan wannan ukun idan ka haɗa zai baka bakwai. Kun ga kwana 7 za a yi aikin kenan bi'iznillahi ta'ala. To kada a yi wasa da shi domin ba wai ƙaramin sirri ba ne. Eh, ba wai ƙaramin sirri ba ne, sai wanda ya yi bi'iznillahi ta'ala zai ga abun da muka faɗa bi'iznillahi. Kuma kada a yi wasa da shi, duk wanda Allah ya bawa dama ya yi. Eh, duk wanda Allah ya bawa dama ya yi. Kuma kada a manta fa, duk lokacin da wato za ka ainihin, kamar in ka rubuta ka sha ɗin na rana na farkon da muradanka hatimin ka wanke ka sha, to wani washe gari ma fa sai ka sake rubutawa ka sha, sannan 12n dare kuma ka sake shiga aiki, haka za ka yi har kwana 7. To bi'iznillahi ta'ala za a yi mamaki, domin wallahi wannan sirrin ba zan dai ce komai ba a kai, sai wanda ya yi za a mana addu'a da fatan alkhairi bi'iznillahi ta'ala. Sannan duk wanda ba zai iya karantawa ba yana iya rubutawa kullum ya sha, kullum ya sha, irin waɗanda ba sa samun daman wato wuridi, kamar wanda kullum yana kan hanya ko kullum yana kasuwa da dai sauransu, zai iya kullum yana sawa ko shi ya rubuta ya sha kawai ba sai ya yi wuridi ba. Eh, insha Allah. Sannan wanda bai da halin ya yi rubutun to zai iya wato wuridin kawai, ba sai ya yi rubutun ya sha ba. Amma ana iya in kana so sirrin ya haɗu maka kamar yadda muka bayar cif cif, to ka sha kuma ka yi wuridi, sannan ka rubuta layoyin a wuri huɗu da muka faɗa, ɗaya ka sa a kan carbi, ɗaya ka sa a ƙofan gida, ɗaya ka sa a wannan a kan ƙasa mai tsarki, kana wato wannan ɗin, kana da muradanka a ciki, kana zaune a wurin kana wuridi. Sannan ɗaya kuma shine wanda daman na ce za a rubuta a sha. Kun ga ƙafa huɗu kenan hatimin. Sannan bayan haka akwai turaruka da ya kamata a samu na hayaƙi lokacin aikin. Eh, na hayaƙi lokacin aikin, kaman jawi, lubban zakar, jawi, lubban zakar, sai wato a samu wannan ɗin, a samu turare na ruwa wanda za a shafa, wanda shine cikon na uku, ko wato kai ko Binta Sudan aka samu zai yi, ko Binta Sudan ko miski duka zai yi bi'iznillahi ta'ala. To wannan sirri na fari kenan da muka bayar, don mun ce uku za mu kawo wanda bi'iznillahi ta'ala za a ji daɗin su. Kuma kar mutum ya yi wasa da waɗannan sirruka, ya yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari ka yi, ka yi ƙoƙari ka yi waɗannan sirruka. Ba wai sirri ba ne na wasa wallahi, ko kaɗan ba sirrin wasa ba ne. To a yi ƙoƙari, a yi ƙoƙari. Sannan bayan ka kammala wannan sirri, inda hali ka ɗan yi sadaka abin da ya sawwaƙa, ba sai an ce wannan wannan ba, duk abin da dai Allah ya baka na sadaka ka yi. Eh, insha Allah. Kuma sirrin nan zai gadar maka da jalabi mai ƙarfi, sannan zai wato maka wato zai kawo ma tsarin jiki, sannan zai kawo maka ijaba, mustajaba kenan, sannan zai kawo maka jama'a na arziki bi'iznillahi ta'ala. Sannan duk wasu maƙiyanka, duk wanda kake jin tsoronsa, Allah zai karya shi, zai wato ɗaiɗaita shi, zai zamana ma ba zai iya ma wato cutar da kai ba ko ya maka abun da maƙiya suke iya yi wa mutum bi'iznillahi ta'ala. To wannan sirri ne na sunayen Allah, kada a yi wasa da shi na wannan shekara na 2023. Eh, kada a manta. Kuma da Allah ƴan uwa, kada a manta da sharing da liking. Sannan in kai baƙo ne a wannan channel ɗin, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, saboda duk lokacin da muka ɗaura wani bidiyo a ainihin sanar da kai. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi.